Of Staff Honorable Abdulkadir Andaje, wanda za a fara sha 10 ga wata. Ɓangaren kudu za ku ga mu sunan 'yan dambe guda huɗu gobe idan Allah ya kai mu. Amma waɗanda suke a garin Katsina, saboda ba za mu taɓa ƙaruwa ba, wani na can ya zo ya ci banza. Wannan da ake wahala da su na gidan nan za a ba da mutum huɗu. Daga ɓangaren Jamus za ku ba mu mutum huɗu gobe idan Allah ya kai mu. Ɓangaren Gurmaɗa za a ba da mutum huɗu gobe idan Allah ya kai mu. Kafin nan za ku gaya ma sarkin yamma da shi da dakta, amma a gobe muke son sunaye su zo hannunmu, saboda 10 ga wata za mu zaɓe kuma za mu fara dambe. Damben nan na mashin za a yi shi a kwana 10 ne zuwa kwana 14 a yi a gama. Na farko zai samu kyautar mashin, na biyu zai samu ₦300,000, na uku zai samu ₦200,000. Sannan duk wanda ya buga a wannan mutum 12 ko ka fara aka buge ka, kana da ₦20,000 wanda za ka je ka sha ruwa, in ji mai girma cin amsa ya ce a baka ka je ka sha ruwa. Sannan 'yan jarida suna da ₦50,000, in ji mai girma cin amsa. Sannan duk wanda ya ci mashin ba zai ɗauki mashin a hannunmu ba sai ya ba wa makaɗa ₦100,000. Idan baka zo da ₦100,000 ba, ba za mu baka mashin ba. Za mu fara wasa 10 ga wata. Idan Allah ya kai mu gobe a ba mu sunaye da hotunan 'yan wasa, za mu buga bana kuma za mu ma kowa nasi nashi. A yi maka nasi ka zo ka ba da, kowa ya gani wanda zai buga wannan wasa 10 ga wata idan Allah ya kai mu.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina ma kowa fata alheri da kyakkyawan zato. A madadina na ciyaman da ciyaman na arewa da shi ciyaman na Gurmada, muna godiya da wannan dama da aka ba mu. Da fatan cewa za a yi wasan nan lafiya, za a gama kuma lafiya. Sai dai ba komi ba, muna son mu yi roƙo. Mu dai ba mu da garin da ya wuce Katsina, kuma ba mu ƙarya da duk inda ya kai da ya kai Katsina. So duk ɗan damben da zai buga wasa, in har ya buga fara wannan wasa, ko na kudu ko na Gurmada ko na arewa, in har ya saki ya bar nan garin, to ku disqualify ɗin shi ko shi ne shago. Wannan doka ce muka ba da, kuma muna magana ne da yawunsu. Sannan na ƙarshe, muna son don Allah don Annabi, duk abin da za a yi, a yi ƙoƙari a yi adalci. A yi ƙoƙari a yi adalci, domin shi adalci shi ke dawo wasa kuma shi ke kawo nasarar wasa. Da fatar Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya.
Hula babu reshen. Hula babu reshen. Hula. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wa sallam. Ga damben nan za a tafi. Bahagon Garkuwa. Dogon Jamilun Bangi. Damben neman fansa. Ta ɗan Najeriya Buhari. Gobe idan Allah ya kai mu, shi ne cikon damben mu guda. Kai bakwai. Wai ya aka yi ne na mai maciji? Eh, ka san faduwar maza santsi ne. Gyara hannunka mana. Bakwai, gyara. Gyara autan Garba. Gyara. Gyara kuma mana. To ɗan Najeriya, yaƙi ya dibe ka. Bakwai ya ce ka gyara hannunka. La hawla fi sa'atin lahi. Ga damben nan. Bahagon Garkuwa shagon Alabo. Da shi da Dogon Jamilun Bangi. Na nesa za kuma kai kallo. Shagon Jamilun Bangi. Shagon Jamilun Bangi. Da bakwai za a yi mummuna aiki shi ma wurin nan. Amma na gani gani Bahagon Garkuwa daga ɓangaren kudu, Shagon Jamilun Bangi daga ɓangaren Jamus. Baba Ilo, Baba Ilo, yanzu za a maimaita. Wai Allah, la hawla fi sa'atillah. Babu, wai, la hawla fi sa'atillah. La ilaha illallah. Maza shi baba, maza shi. Maza shi baba.
Allah, Bahagon Garkuwa, Shagon Jamilin Bangi, matsalar faɗi baya ganin ta. Gadon wannan Bahagon Garkuwa, Shagon Jamilin Bangi, wai Allah, la ilaha illallah. Na rantsa da Allah, oya yau sai ka ci uwaka. Yau oya sai ka ci uwaka. Ba dai ka kace ba amma tafi. Wallahi yau na san ko baka faɗi ba baka bacci. Wani Allah na da kambare da Bahaushen Kaduna kai sai ka kambari na hulu fi sa'atin lahi. Bakan bare na yaƙi na nasa zaburo kai kallo. Bahagon Garkuwa, Shagon Jamilin Bangi, Bahagon Garkuwa, Shagon Jamilin Bangi, na nesa zaburo kai kallo. La haula fi sa'atin lahi. Dogon Messi ka shirya, dogon Koko Messi ka shirya. Dan Allah a buga wanda za a faɗi ya faɗi, kan ku hana mana kallo. Wai Allah, yanzu baba, yanzu baba, ilo kwaure zai faɗi. Faɗi ka huta ilo, faɗi. Wai Allah, wai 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 Allah, wula uban nan ya mutu. Na rantsa da Allah duka ya kama waya. Wallahi na bangi da wagar wagar ne kai da yanzu faɗan ya ƙare. Na nesa za mu kai kallo. A sace mai taya, a sace mai taya. Gadon wannan, gadon wannan. Wai Allah, wai wai wai, na rantsa da Allah oya bai iya aikin, duk ƙarya ce. Wallahi oya bai iya aikin, duk ƙarya ce. Na rantsa da Allah, jama'a suka ce wallahi dabban mu a gyare yake, amma Jamilin Bangi baya aiki. Dabban mu a gyare yake, ka kuma dan uwarka ka bugi baya ka bugo ƙafa, uban ma ce ka bugi ƙafa baki. Wai Allah, Bahagon Garkuwa, Shagon Jamilin Bangi, Bahagon Garkuwa, wai Allah, la ilaha illallah. Na rantsa da Allah oya yau kana aiki. Wai Allah, Shagon Jamilin Bangi, Bahagon Garkuwa, Shagon Jamilin Bangi, Bahagon Garkuwa, na nesa zaburo kai kallo. Oya na nuna tsufa, na rantsa da Allah oya na nuna tsufa, amma ba aikin ba zai iya ba. Ya ci da burge shi tafi da wagar wagar oya, gaishe ka oya, wagar wagar oya. Na rantsa da Allah in baka wagar wagar yanzu yaƙi zai wuce da kai. Ha, kudawa sun ba da suna autan kudawa, yar mage, la ilaha illallah, bi Sama'ila Sha'aban na Isa kasa la hulu fi sha'atin lahi. Gurmada suna da dogon kwakwabese, suna da dogon sarka, suna da Buhari shagon yaran suru. Wani Allah na, la ilaha illallah, wai la ilaha ya mutu, gyara gyara dukule, gyara dukule, wai wai Allah, wai kula uba ya
Mai saba lala dawa zaki shagon Mahama. Sannan Khadija. Na ga ba ya Khadija nishaɗi ta zo. Zodi dogunan goba mu a gura mu amma da mu kashan kunu. Alhaji mu a gura mu amma da mu kashan kunu mu shafa ga ciki. Kuma ya rage masa aljihu. Sannan mu daddaka maja kashi.
Na biyu za a ba shi 300,000. Na uku za a ba shi ₦100,000. Sannan duk wanda ya participating, in ka haɗu ka faɗi a yau, to za a baka ₦20,000 a ranar final. Mahalarta labarai suna da ₦50,000. Lahul fi sa'atin lahi. Sannan kococi guda uku, coach na arewa yana da ₦20,000, na gurmada yana da 20,000, na kudawa yana da 20,000. Sannan duk wanda ya ci mashin ba zai ɗauka ba, ba za mu baka ba kulli ba, sai ka ba wa makaɗa ₦100,000. Mashin na hannunmu. Muna wannan kai, la ilaha illallah. Wai bi ko ne mu faɗi mu huta, wai bi ko ne mu faɗi mu huta. Na rantsa da Allah da gudu gana na hulfi sa'atin lahi. Wani Allah na ya ki sabon bako. Wai kai tura ube zare zare ya buga zare hura dugule hura hura dugule. Sakako ya shirya, dan Halifa ya shirya, ta shagon Jamilu Banki ka shirya, bagon garkuwa ka shirya, shagon Jamilin Banki ka shirya, bagon garkuwa ka shirya. Lahul fi sa'atin lahi. Da kaga ba kama dogon bahagon sanin mamma da shi da dogon koko bese. Wai Allah, oya, wai Allah, kura wannan kai. Lahul fi sa'atin lahi. Na rantsa da Allah akwai shari'a da ni da ɗan auta, akwai shari'a da ni da ɗan auta. Dan ba haka na baka shi ba, wallahi ba haka na baka shi ba. Kura uba, wai Allah, wai kai, inna lillahi. Mai ci da zuci baya da riba. La hawla fi sa'atillah, la ilaha illallah. Ya ki sabon bako. Jama'a sun koma kudu, jama'a sun koma kudu. Bura uban da kai, jama'a sun koma kudu. Amma mutanen dangi, wai Allah, duk za ku ci uwanku. Wai ni Allah, in dai da guda guda ake gayya, na san ba a kai ma dan iro. La ilaha illallah. Kai Audu mai kiɗin turu, kai Audu mai taɓa fata, ina san in dai da guda guda ake ganga, ba a tsarma dan iro. Bura uban da kai, a sha ruwa, a sha ruwa, a sha.
Na gaba na ga auren manso. Ga gaba garkuwa sai ya ga ashirin. Ga gaba garkuwa ya zauna. Na gaba na gaba tasu. In je na ɗan gurba. Ale ya rusha. Na gode ma sarkin sarkin Na gaba na ga sai wata baru wata baru ni yana kama da sheru ni ka. Illo sarki yaƙin sarki ya bai wa Garba ɗan Ibrahim, ya bai wa sarki yaƙi kai bar ce mai na halitta ni ma. Ina Yalo Husaini, ina Abdullahi, ina Sami Zibi yayi, ina kwalli, ina gwarna gwarna babban laya, to ina ɗan muri, ina mai doki, in ji na ɗan gurba. Alhaji Alba, na gode.
Yaƙi mai son da gidan gona ko dole ɗan bahagon Musa na Kaduna jirna ko mai ɗamarar yaƙi. Ana da maganin mai kwanto goga baban kaya nuna madauki fansa. Ga tari abin waɗa. Sarkin noma na gode. Na Alhaji Ibrahim ga Ibrahim kai na Abdulrahman KKTV. Na gode ma Alhaji Muhammad ga manaja ga ofisa. Faɗa wa a da kai ba.